فلا هادي. محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa ci gaba da karatun littafin zamanmu na 63, majalisunmu na 63. Da kuma hukunce-hukunce wanda suka shafi sallah, wanda idan ba a manta as-sahwu a sallah a sallah, imma dai ya zama imma ta fuskar raka'o'i, kuma tana da lokaci, an san sunnoni. To idan mutum ya bar wani abu wanda wajibi ne ya yi, a ce in ya bar wannan ya yi sahau, ma'ana ya yi rafkanuwa. To wannan cin tarar shine a ce ya aikata raka'a biyu a yi sujada ko bayan ya yi sallama ko kuma ya yi ragi. Sai a ce ko ya raka'a biyu kafin sallah ko raka'a biyu bayan. To ko kuma wani nau'i a cikin sallah wanda mutum ya bayyana, ko akwai inda ake bayyanawa, sai mutum zai tashi je sai ya za su haifar da mutum a ce ya yi rafkanuwa a sallah. Wannan zai sa a ci taron mutum a mafi yawan lokaci duk inda ibada take, idan ibada ta samu matsala sai a ce to idan ibada ka ta samu matsala ga yadda za ka yi, ga yadda za a ayyukan da idan ka bar su sai a ce sai an ci ka tara. Zubar da jini da za ka yi an ci ka tara na wannan abin da ka bai. To a sallah abin da ya shafi sahau, wasu abubuwa da dama wanda suka shafi ya gyara. Sanin yadda za ka yi ka gyara shine sanin sallah. In ba sannan akwai wasu rukunoni a sallah da za mu yi bayani insha. Idan ana so a gane alamar mutum ya iya sallah, insha Allah ana so wannan gurin ana son ka tsawaita wannan tsawaita inda ake takaitawa sai a ce baka iya sallah ba. In kuma aka ga takaitawa, to duka sai a ce baka iya sallah ba, ko da ka cika ruku'i da sujada, saboda yanayin dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan sahau wanda shi abin da yake kawo sahau shine rashin, amma akwai wani abu guda ɗaya. Anta ita sahau ba za ka ɗauko wannan abu ka danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ce Allah ya kaddara haka ta faru don ya zanto an samu mafita. Idan ba a samu mafita ba akwai matsala. Domin da a ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta bata faru ba, to ta yaya za a gyara? Ba san ta yadda za a gyara ba.
An gane? Domin wani zai ce to an zo ɗan buɗe mana ƙofar ɗin da Allah. Na zo na yi kaza, sai a ce to gaskiya ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi yayi wannan ba. Ba to kuma in ba samu yayi ba ya za a yi? Ko a ce ba a taɓa samu a zamanin sa yana Bakar, to manzon Allah sallallahu alaihi shi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. Manzon Allah sallallahu alaihi shine ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To duka wannan yanayin gurin za mu koya. To shi yasa sai Allah ya kaddara tun da rayuwarsa mai albarka, sai Allah ya kaddara haka ta faru yana nan. Idan matsalar ta faru da ni da kai, shine yanzu muke karanta ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ga yadda yayi guri kaza, ga yadda yayi guri kaza, ga yadda aka yi aka gyara kaza. Wannan an ji su ko? To me yake kawo ta? Abin da yake kawo wannan rashin natsuwa. Rashin natsuwa. Duk inda aka samu rashin natsuwa a mafi yawan lokaci, natsuwa shine wanda zai ja sallah ana so, shi yasa mai ahalari ya ce ka karkaɗe zuciyarka daga komai sai tunanin Allah subhanahu wataala, domin mai sallah yana gana da Ubangiji, zai tsaya gaban shi. To rashin wannan natsuwar ita ce duk ta samu. In ba haka ba, kila shekarar ka 30 kana bibiya ko kana kallon sallah a ɗakin Ka'aba ko haramin Madina, amma kila baka taba ganin an yi kabal ko ba ba. Haka ne? Baka taba gani an yi kabali ko ba ba. Me yasa? Saboda limamin a natse yake. Idan liman yana natse, sallah za a yi ta daidai. Amma idan liman yana cikin wani yanayi, ko ɓacin rai, ko talauci, ko yunwa, ko damuwa, damuwa ta kai damuwa ita ce tafi kowanne abu, tafi ɗan adam. Damuwa ita ce ba abin da yake ƙasar ɗan adam sai me? Sai damuwa. Sai ya ce wallahi jiya saboda damuwa ko bacci kasa yi ne, wallahi wannan abin ya dame ni jiya kana kasa bacci. Kaga damuwa kenan. Da haka damuwa tana sa ɗan adam ya kasa bacci, saboda damuwa ta fi ƙarfin kowanne mutum. Yanzu nan zaka zo ka ci abinci, za ka shirya ka samu kuɗi, a yi ma abinci da nama, a so maka lemuka, a haɗa maka komai. Alhamdulillah, ba haramun ba ne, halal ne, tunda dukiyar ka ce ta halal. Allah subhanahu wataala ya halatta maka ci, ya baka dama. Amma a lokacin da ka zo zaka ci, waye ya ma girkin? Mata ka ce taimaka, ita ce duk tema wannan hidimar. Kila ta ɗauki awa 1 ko awa 2 ta ne maka me, ta ne maka wannan. A daidai lokacin da za ta yi kuskure na minti 2, sai me? Sai ranka ya ɓaci. Yanzu nan sai ka ce ai gaba ɗaya ma ni wallahi kasa cin abincin da ai shi kenan. Kuma sai ka ta yi awa 2 tana me, tana yin girki. Kai kuma ka samu dubunnan kuɗi ka je ka so waɗannan. Sai ɗan baya son alkhairi ya faru. An gane? To kai da za ka ƙara mata biyu rana ɗaya, to ka ji, sai ka riƙe wannan ka ce to da haka ta faru, sai ka ce to na farko dama a Darul Hadith mun karanta cewa sharrin shaidan baya son ya ga masoya suna tafiya daidai. In ba haka ba, da na daɗe ban da kuɗin nan, Allah ya buɗa min na samu kuɗi, na je na so kaza, na so kaza, na so kaza, na kawo matata. Matata ta zo ta girka, ta yi awa 1 ko awa 2 tana gyara komai da komai, ta haɗa komai da komai, tana wajen zuba abincin nan kaɗai ko miyan nan aka samu kuskure. Ƙila tana da aboki ya zama ko wata mai ta aiki, ita mai ta aiki bata ɗauka an zuba magi ba, sai ta zo ta ƙara mai, sai ta ƙara magi. Kana ci sai me? Sai gaba ɗaya abincin ya fita a ranka, saboda magi ya wuce ƙa'ida. Kaga kabalin da ba a ta ga abinci, shi ake so a nuna maka. To ya za a gyara? To idan ga a sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu gyara, haka a zaman aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, to me yasa ba za mu koma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ita ma wannan miyar da mage yau akwai yadda za a gyara ta mara ko babu? Akwai hanyoyin da za a gyara ta ko? To ashe kenan ba iya kabali da ba a sallah ake yi ba, ana yin sa a rayuwar gidan aure. To sai ka ce to annan dai ba za ta ciwu ba ko? Sai a yaya? Sai a ɗan ƙara mata ɗan dunguri wannan. Bawan Allah, kallon littafinka. Sai a ƙara mata wani abu da zai tayar da me miyar ko? To shi dan ba zai bari ba, sai ranka ya ɓaci, sai ya haramta ma me. To ka tsallake wannan jarabawar, miya ta yi daɗi, abinci ya yi daɗi, kana ci ma kai da matarka, ko tana zaune ta yi ma kwalliya, kuna cin abinci, kana ci tana kallon ka, kawai sai a kira, yanzu nan sai a kira ka a waya.
Ka san za a kira ka? Ka san maganar da za a gaya maka? Ana kiranka a waya, ana faɗa ma maganar, sai ka aji cokali. Me wannan? Shine duk ɓacin rai shi yake kawo shi, saboda ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfi na. Duk wani ɗan adam ɓacin rai ya fi shi, ɓacin rai ya fi shi. Yanzu nan kowaye kai, ranka na ɓaci, shikenan al'amuranka sun tafi ba daidai ba, shikenan kuma. To wannan yana iya faruwa a sallah, a gyara. To shi yasa a gidan aure in ya faru sai a gyara. An ji ɗaya? Na biyu shine idan a cikin ƙasa ana zaune ba cikin natsuwa ba, misali talauci ya yi wa mutane katutu, ana cikin talauci, ana cikin yanayi mara daɗi, to sallah za ta yi daidai? Kowa yana sallah, ba sallah ce ba a yi ba, sallah kam ai ana yi kullum, amma a yi sallah yadda ya kamata a natsuwa, yadda za a yi sallah a cikin natsuwa, wannan shine ba zai yiwu ba. Ya za a yi sallah a cikin natsuwa? Saboda ƙasa tana cikin matsala ta rashin tsaro. Kana kai yanzu kana zaune a garin ku lafiya launi, amma 2009, 2009 duk wanda yake nan garin ya ai in wani bai taba jin ƙarar bindiga ba, amma ranar ya ji bindiga. To wani bai san bindiga ba, bai taba jin ƙarar bindiga ba, bai san ya harbin bindiga yake ba, amma 2009 duk wanda yake nan, wanda yake Kano, ya san me ya faru a Boko Haram, ya ji ƙarar bindiga. Ashe zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. An fahimta? In ba haka ba za a yi ibada? Ba za ta yiwu ba. Kana cikin sallah in ka ja bindiga, misali nawa na bayar a nan masallaci, ni nake jan sallar tahajjudi, amma harbin bindiga aka yi, ba fa ko ne limamai ba, ni ne limami, amma ni da nake limami karatu na lafiya lau, ban bata ba. Izu izu kullum muke muna izu guda, amma ban bata ba, ban bata ba. Saboda me? Saboda ni dai yaƙinin da na yi, idan kwana na ya ƙare ba wanda zai zo ya ƙara mun ko abin da na karanta alƙur'ani, kuma alƙur'ani ke karantawa. Wannan yaƙini shi ne kuma da shi nake amfani. Amma mutane nawa ne suka sallame a bayana? Kuma wasu suka sallame suka bar gurin, wasu suka sallame suna nan, wasu kuma suna cewa mu sallame, bayan su sun sallame, mu kuma na sallame. Zaman lafiya ake ciki. Ashe zaman lafiya ya fi komai. In ba haka ba tashi hankali ba shi da amfani. To shi yasa in aka samu zaman lafiya, to ibada lafiya lau kalau, za a yi sallah lafiya kalau. In ba haka ba, kai wani bai taba. Akwai lokacin da muna tare da wasu mutane, ba zan faɗi jinsin mutanen ba, sojoji suka taho daga Maiduguri, ba da su suke ba, ba ruwansu da mu, hanya ce kawai ta da su da wannan kayan yaƙi ɗin. Amma a ciki akwai matar da gudawa ta kama ta, ba faɗi ta ake ba, ba gurin ta aka zo ba, ba yadda yanzu wannan matar ta ji bindiga, ƙarar bindiga a garin su, ya kake tunani? Shi yasa zaman lafiya shine zai sa ibada ta daidai. Duk wanda suke jiwa su yi ta'addanci, ku ji tsoron Allah, ku daina ta'addanci. Ta'addanci haramun ne, zubar da jini haramun ne. Duk wanda zai je ya ɗau dukiyar mutane, kowaye shi, ko jami'in gwamnati ne kai, ai gwamnati ce ta samu don mu kare lafiyar al'umma. To gwamnati ta sa ku don ku kare lafiyar al'umma, ba don ku je ku kashe wanda bai ji ba bai gani ba, ko ku zubar da jinin wasu ba, ko ku je ku halaka wasu ba. Ko kuma waɗanda kuke zubar da jini, wannan abin da kuke haramun ne, saban Allah ne. Al'umma za su samu lafiya. In ba haka ba za a ce al'umma sun zauna ba ci babu sha, sun gudu sun bar gidajensu. Kai baka taɓa sanin wannan matsala ba, saboda tun da ka taso a gidanku kake, babanka yana nan tare da matarsa, baba kuke nan tun tsawon shekara nawa. Kila ma kai ma da aka yi maka ladan aure na aka yi maka ɗaki ɗaya kana cikin gidanku. Daga baya ne kila da fatahi ya zo ka gina gida, ka je ka samu inda ka je ka zauna. An fahimta? To in ba haka ba, da me za mu ji wannan matsalolin da muke ciki kenan? Daga wannan matsalar ana yanzu kabale da ba duka ba a sallah ai ta shigo mana. Kabale da ba kullum sai dai Allah ya kiyaye, illa man rahimahullah. Amma in dai ka tsaya kana tunanin matsalolin da suke arewa, to zaka ga kabale da ba dai kam kullum muna cikin ta. An fahimta? To sannan kuma ana nan, ita Najeriya wata ƙasa ce malam mai ban mamaki. Abin da yake cikin Najeriya baiwa Allah ya mata, karama ce ko ku akasin haka ne, ku za ku yi hukunci. Ita a Najeriya, ni abin da na sani a Najeriya, idan aka ce wannan sunansa likita, me ya kamata a gan shi yana yi? Wanda ya je ya yi a digiri yana koyowa, malam makaranta ne shi. A ina ya digiri? Na'am, ban ji ba.
Ba fa ne akan a ina yayi digirin sa? A jami'a yayi mana. Ya koyi a ina yayi digiri? Jahilci ya koya mai? Me ya koya mai shi? Da an gaishe za a ce me? Za a ce malami ko? Saboda ya karatu a me? To shikenan, sai ya ɗau biro da takarda, sai ya ce to a gaskiyar magana kuɗin da ake biyan mu na albashi ba sa kaiwa yadda ya kamata. Akan haka yanzu zan zo in buɗe asibiti nawa. Mutanen Najeriya me za su mishi? Ya kuka shiru? Eh, a'a, a Najeriya me za a kalle shi? A'a, to baka san Najeriya ba. Ta zai ƙwarai kuwa, ai dama malinta, malamin makaranta bai zai samu, ai ka buɗe asibitin nan sosai. Ba wanda in kaga an daka mai tsawa a ce ana cikin natsuwa. Eh, ta Najeriya ba haka take ba, kamar ba ku fahimci Najeriya ba. Ai cewa za a yi da shi, eh ƙwarai kuwa, wallahi haka yake, dan gara ka yi ko in kaga sun ki yarda da shi, sun gan shi da allura, sai su wai wani fa ya Allah mutuwa ga hinin ma an kaje sabon gari ake ka gani. An gani? Kai malami ne na makaranta, education ka karanta, me ya haɗa ka da wannan pharmacy? To me yasa zaka zo layi sai ka zo? Amma in ya ce eh, sai a ce eh, ai zai iya gina asibitin amma ya zuba wa ma'aikatan lafiya ko sai su zo su me? Sai a ce a'a, ai tun daga nan ma kai mu je, wannan zai iya yiwuwa, zai iya gina sa ma'aikatan lafiya. Sai ya ɗau biro takarda, zan rubuta likitanci, topic na farko malaria. Wato ita dai malaria, a ce a'a tsaya mana, malamin waye kai? Malamin education. To me ya haɗa ka da wannan? To ita Najeriya ko wanda ba bai ji ba bai gani ba, ba ruwansa, sai ya ɗauko al'umma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Innaha sata'ati sinuna kadda'a yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha al-amin wa yantiqu wa yu'tamanu al-ka'in wa yukawwinu al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qalu ya rasulullah wa ma ar-ruwaybida? Qala as-safihu yatakallamu fi amri al-am. In ba haka ba shi mai roƙo ba, ai roƙo da kiɗa da waƙa shi ne aikinsa. Amma magana da ta shafi ƙasar da mutane miliyoyi suke magana, ya za a ce akwai wanda su ne masana, su ne ahalin abu. Manzon Allah ya ce inna ha sata'ati ala nasi sinuna kadda'a, akwai wasu shekaru na yaudara za su zo wa mutane, kila an kusa zuwa. Yukazzabu fiha as-sadiq, mutumin da yake da gaskiya in yi magana yanzu nan yan comment section kawai sun ishe shi, su karyata shi, su zage shi, su kowa a Najeriya arewa bai wuce a zage shi ba, ka wuce ba. Kowa yanzu nan in kana son ranka ya ɓaci hawan jini, yanzu kai posting da sa'an ɗanka da sa'an sarkinka jikanka, yanzu kowa zai zo ya zuba ma, da wanda ya karanci abin da wanda bai karanci abin ba. Wani ma magana ka ya fara ji bai fi minti 1 ba, bai ji ƙarshe ba, bai ji ƙarshe ba, bai san me ya faru ba, kawai zai ma hukunci, zai zagi fa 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 fa. Ita ce ƙasar mu. An fahimta? Wa yukazzabu wa yusaddaqu fiha al-kadhib, wannan makaryaci ne. In ba haka ba roƙo ai roƙo ne ko me roƙo? Ni ban taɓa ganin inda aka ce maroƙa suna zama jami'an tsaro ko masu bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ko wata ƙasa ba, ballantana ce mantikin su da za su yi. To ita a Najeriya za a iya samun wannan. Wa yantiqu fiha ruwaybida, ruwaybida wawaye, sokaye, soko, solofiyo, shi zai riƙa yin magana akan al'amarin duka gaba ɗaya. Ita Najeriya haka tsarin ta yake ba kuma shikenan kawai. Idan aka zo aka ce ba daidai ba, to shikenan, ko kuma yanzu sai a zo a fara yaƙa ku da kuka ce ba daidai ba, yanzu ku za a zo a fara yaƙa. To ƙasa ta kenan ita ce. To ina ga mu'jiza karama ƙasar take da ita, baiwa ce, haka dai tsarin yake. An fahimta? To in ana cikin natsuwa shine za, amma in ana cikin wannan rudanin ba yadda za a yi. Shi yasa za a yi sallah amma ba daidai ake ba. Sallar ka ba za ta hana ka komai ba. An fahimta? To don haka abin da ake so shine natsuwa. To idan ka zo za ka yi sallah, abin da ake buƙata ka natsu, ka natsu, ka san gaban Allah ka zo. Kuma kowannen mu ya san haka ne, amma ba ma aiki da shi. Me yasa? Da an ce ga ka za ka je gamman hau, yanzu nan kuka ce da ni Tinubu ya kira ku. To yanzu misali na tabbata lokacin da kuka je Abuja ba a irin wannan tsarin kuka je ba, kun je ne cikin natsuwa, kowa zai je ya ga shugaban ƙasa. Irin wannan ganin da kuka yi mishi, kuka gani dama ban gaishe ba, ballantana abin da aka ya shafa muku ni ya shafa mini. To misali aka ce zaka je ga gwamna, zaka je ka samu gwamna a cikin me? A cikin natsuwa. To amma ba ma ji in muka zo ibada haka muka yi, ba ma jin wani juma'an ma da ta ɗan rage ana ganin mutuncin ta, Za a yi kwalliya, iyaye da kakanni yanzu kowa an zuba mata da kima da mutunci, ba a yau juma'a kwalliya. Ranar idi karama da ranar idi babba ita ma an zuba mata. In ga yanzu Hausawa mu, matasan mu suna yin wani abu ranar ankon aboki ne, shine kawai za a sa tufafi sabo, amma a ragowar abubuwa ba za a babu kowa cikin talauci. Kai ta kiran talauci, to kai ka kira shi ko gayyato shi, kana nufin ya rayu shi kadai ko ku rayu tare? Da haka ana buƙatar natsuwa in za a yi ibada. Allah ya bamu wannan natsuwa, ita ake so. In an samu natsuwa komai yayi daidai, amma in aka cewa natsuwa to akwai matsala. To yanzu sai ku samu natsuwar. Abin da nake so shine, kamar yadda muka faɗa, a ja hadisi a fassara ba shine karatu ba. Hadisin me ya koya mana, wanda saƙo muka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito daga bakinsa mai albarka da daraja. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, me ya koya mana wannan abin, wanda saƙo muka koya, wanda karatu muka koya ta fuskar mu'amala ne, zamantakewa aure ne, kasuwanci ne, ibada ne, to komai aka faɗa za mu kalli ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka abubuwan mu gaba ɗaya za mu kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu abin da nake so mu sa natsuwa mu kula shine yaya kowanne hadisi wanne saƙo aka ɗauka, domin akwai hadisin da saƙon bai fito ba. Misali, idan an karanta an ce wannan abin da ya faru ƙabala kai ko saƙo ya fito, abin da za ka yi ka haddace me ya faru, in ya faru da kai kai ƙabali. Wannan me aka yi ba'adi, abin da za ka kiyaye in ya faru da kai kai me kai ba'adi. To wani kuma ba a ce ƙabalin ba a ce ba'adi ba, an ce kawai ya yi sujada sahawi. An gane? To shine za mu bi wannan mu da ku insha Allah sai a fitar. Yaqulu al-muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babun fi man sallama min sintaini aw salasin sahiyan. Mutum ne yayi sallama a raka'a biyu ko guda uku cikin mantuwa. Sallah ce mai raka'a nawa? Hudu. To shi sai yayi raka'a biyu sallama ko yayi raka'a uku yayi sallama, to me za a yi? قال حدثنا علي بن محمد وابو كريب وأحمد بن سنان قالوا حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سها هو سها manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu a mantuwa, fa sallama fi rak'ataini, sai yayi sallama raka'a biyu. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi, yuqalu lahu zul yadaini, ana ce mai dogayen hannuwa guda biyu, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, aqasurat am nasita, sallah aka rage ne yau ta koma biyu ko dai mantuwa aka yi? Qala ma kasurat wa ma nasitu, a'a ba a rage sallah ba, tana nan yadda take, kuma ni ban manta ba. Qala innaka sallaita raka'atayn, yace ma'aikin Allah ai raka'a biyu kai. Qala aka ma yaqulu zul yadaini, magana da zul yadaini nan ya faɗa haka ne? To kaga wannan maganar zaka yi ɗaukar ta kafa hujja da maganar da mai ahalari ya kawo a ƙarshen littafin cewa ya halatta zance, domin zaka iya sallama ka ce raka'a nawa muka yi, ko abin da wani ya faɗa daidai ne. An gane? Qalu na'am, suka ce eh. Fataqaddama, sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya gabaci gaba, fa salla, ya salla raka'atayn, raka'a biyu, thumma sallama, sai ya sallama, thumma sajada sajadatai sahwi, sai ya sujada sahwi. To an ce thumma sallama, wace irin sujada yi? Na'am, ba'd salam akai ko? Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Abu Usama an ibn Aun an ibn Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da mu ɗaya daga cikin sallolin hantsi, raka'atai ne, raka'a biyu, ma'ana azhar ko la'asar. Thumma sallama, sai ya sallama. Thumma qala ila kashabatin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda riwaya al-Imam Muslim ta nuna wadda sanaqra'uha an qaribi insha Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin fishi, amma anan sai aka ci sai miƙe a dirkan masallaci, kanat fil masjid, wadda take cikin masallaci, yastanidu ilaiha, sai dogara ya jingina. Fakaraja sara'anun nasi yaquluna, sai mutanen gaba gaba sai suka fita suna sauri suna cewa kasurati salatu, an rage sallah, an rage sallah.
Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar, a cikin mutane akwai sayyidina Bakar, akwai Sayyidina Umar. Fa habahu, sai suka korjinantu an ya kula lahu shay'an, suka ji nauyi, ba za su iya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru ba. Wa fil qaumi rajulun dawilul yadaini, amma a cikin mutane akwai wani mutum mai dogon hannaye, yusamma zal yadaini, mai dogon hannu, kisan au ma'anawiyan kenan. Fa qala ya rasulullah, aqasurati salatu am nasita? Ya ma'aikin Allah, an rage sallah ne ko mantuwa kai? Fa qala lam taqsur wa lam ansa, ba a rage ba kuma ban yi mantuwa ba. Qala fa inna ma sallaita raka'ataini, suka ce to ai ma'aikin Allah raka'a biyu akai. Fa qala aka ma yaqulu zul yadaini, ya ce kamar yadda zul yadaini ya faɗa haka ne? Fa qalu na'am, suka ce eh. Qala fa qama fa salla raka'ataini thumma sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu sai ya sallama, thumma sajada, sai ya sujada sajadataini, thumma sallama, sujada guda biyu sai ya sallama. قال حدثنا محمد بن مثنى وأحمد بن ثابت الجهدري قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن الحسين رضي الله عنه قال سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاث ركعات. To kun ji sunan babin ya fito can bibi ne, amma a nan raka'a, a raka'a ta uku akai sallama min al-asri, kuma nan an ce asar la'asar. Thumma qama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, fadakala al-hujrata, sai ya shiga ɓangaren iyalinsa. Faqama al-kirbaqu, sai wani mutum mai suna al-kirbaq, shine sunansa, rajulun basidul yadaini, wani mutum ne mai dogayen hannuwa. Fanada ya rasulullah, sai ya daga murya ya ce ya ma'aikin Allah. Ashe kenan daga nan ya halatta idan malami ya karanta ba daidai ba ko ya kuskure a gurin karatu, sai a daga hannu a ce kaza kaza ne dan a gyara mashi. An fahimta? Ko me aka a gurin karatu, in zamiyar bakinsa ne ko wani abu, sai a nuna mashi. Ya ma'aikin Allah, aka surati salatu, an rage sallah ne? Fakaraja mugbaban, kaji ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta cikin sai Muslim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wanda yake a cikin fushi, yanayi ya fusatar da shi. Wasu malamai suka ce ko dai wannan magana ta fusatar da shi. Ya jurru idarahu, yana jan kwarjallansa saboda saurin aje a gyara sallah. Fasa ala fa ukbira, sai tambaya, sai aka bashi labari. Fa salla tilka raka'a allati kana taraka, sai ya sallaci wannan raka'a ɗaya da aka bari. Thumma sallama, sai ya sallama. Thumma sajada, sai ya sujada, sajadataini, sajada guda biyu. Thumma sallama, sai ya sallama. An gane? To wannan dai yana cikin abubuwan da muka yi a can masallaci, karatunmu na Bulugul Maram, da abin da na faɗa wanda makaranta rana ita yi. Kun ga duk abin da aka yi gashi a inda aka yi, amma kuma me aka yi? Ba a da aka yi. Babu ma ja fi sajadatai sawi qabla salami. To ga qabli ita kuma a ina aka yi ta? Qala amma kuma ba na ga muku akwai saɓani. Malikiya abin da take gani akwai inda ta daidai da Shafi'a, akwai kuma inda suka bambanta. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا يونس بن بخير قال حدثنا ابن إسحاق قال حدثني الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي tsira da mace Allah su ƙara tabbata garshe ce, inna shaytana ya'ti ahadakum, shaytan yakan zo ɗayan ku, fi salatihi, ya'ti ahadakum, yana zo ɗayan ku a sallarsa, fa yadkhulu baitahu bainahu wa baina nafsi, sai ya riƙa shigan maka zuciyarka da sallarka. Kana cikin sallah kana cewa Allahu akbar, abin da shekara 10 ya faru sai ka ji ka tuno shi, da kuma ka sallame ba za ka ƙara tuna shi ba. Wannan ke gwada maka addini gaskiya ne, kuma wannan ke gwada maka a ce sallah babban al'amari ne. In ba haka ba, a zakka akwai haka? A azumi akwai haka? Babu. A azumi kawai sai dai ta saba marmarin abin da da can baka ci, kuma da an kawo ma an sha ruwa sai ga kai ka so shi da kuɗinka, amma kuma yanzu ka kasa ci. An fahimta? Saboda ka ɗauki azumi a matsayin ci, amma da ka ɗauki azumi a matsayin ibada ba ma za ka ɓata lokacinka ba. Wanda ya ɗauki azumi a matsayin abinci da yunwa zai so abinci kala 10, kala kaza, duk ya aji. Amma wanda ya ɗauka ibada ne, ya saba yi, da ya sha ruwa ya ci abinci sai ya dawo na tsuwarsa lafiya lau. Amma kai ka ɗauke shi yunwa, to shi yasa sai ya ga sai ka so wannan, ka so wannan. Hatta la yadari zada auna ƙasa, sai mutum ya zama bai san nawa ba, ƙarawa yi ko ragewa yi. Fa idza kana zalika, idan haka ta faru, kaga yayi shakka, fal yasjud sajadataini qabla an yusallima summa yusallima, to yi sajada guda biyu kafin ya sallama sai ya sallama. Qala haddathana Sufyan bin Waqi'in qala haddathana Yunus bin Bukhair qala haddathana ibn Ishaq qala akhbarani Salamah bin Safwan bin Salama عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الشيطان يدخل بين ابن آدم وبين نفسه فلا يدري كم صلى، فإذا وجد ذلك فليسجد سجدتين قبل أن يسلم. باب ما جاء في من سجدهما بعد السلام. To nan kuma wani abu ne ya faru a sallah, amma kuma sai kai sujada bayan me? Eh, bayan mutum yayi sallama, bayan sallama ba a kenan. قال حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور عن إبراهيم عن علقمة أن ابن مسعود سجد سجدتين السهوي. ابن مسعود yayi sujada guda biyu na sahwi ba'da salam, bayan ya sallama. Wa zakara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalika, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. قال حدثنا هشام بن عمار وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عبيد الله بن عبيد عن زهير بن سالم العنسي عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن ثوبان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي manzon Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata gari shi na faɗa: fi kulli sahwin sajadatani ba'da ma yusallimu. To kaji, an gane kenan, a wannan Shafi'iya suka riƙe. To an ce fi kulli sahwi, duk wata irin rabkanuwa, ma'ana ko daɗi ko ragi ko ma me, kawai za ka yi sujada guda biyu bayan me. An gane? To ko da wannan hadisi na dogara, an gane, ballantana ga hadisan baya. Ana fahimta yanzu? To sai a riƙe wannan dan kada wata ran wani ya zo ya ce to ai kabali za ka yi. In yayi kabalin ba dai an ci shi tara ba ne? To shi kenan. Tunda dai ga wannan hadisin an ce fi kulli sahwin sajadatani ba'da ma. Babu ma ja a fili bina'i ala salati, babun da ya zo na gini akan sallah, in abu ya faru ya za a yi. Eh, a ka zo karatu rana ita yau? To ai na yin bayani, har littafi ma na faɗa. Eh, idan to ka ɗan yin yaɗi yawa. To idan mutum ya yi ƙabali ko ba'adi, idan ya ɗago me zai yi? Ba zama zai ba? To wannan zaman ba sai ka sake yin tahiya ba, kawai sallama za ka yi. An fahimta? Tun ai har littafai kusan guda biyu na faɗa ranar ita. Idan haka idan ka zo ka zauna ba sai ka, amma wasu malamai suna ganin za ka yi, amma ba sai ka yi ba. Abinda aka ce da kai kawai an cika tara ko? Domin in aka ce ka yi ƙabali, to ya zanto sujada nawa kai? Ai ya zanto zaman tahiya nawa kai? Biyu. A kowace ma biyun ne, in ma ba ne biyun ne ita ba. Da haka ba sai ka sake yin tahiya ba. An fahimta? Mun karanta, mun faɗa satin da ya wuce. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد الله بن موسى التيمي عن أسامة بن زيد عن عبد الله بن زيد بن يزيد عفوا مولى الأسود بن سفيان عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أبي هريرة قال يتي خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يفتو صلى وكبر، سي كبر، ثم أشار إليهم، سي نوني غريسو، فمكسوا، sai suka dan zauna. Sun man dalaka, sai ya fita, fakta sale je wanka. Wa kana rasu yaqturu ma'an, kansa mai albarka yana digar da ruwa. Fa salla bihim, sai ya salla da su. Falan man sarafa, da ya idar da sallama sallah, qala inni karajtu ilaykum junuban, ya ce dazu na fito ne ina yanayi na ba yanayin wannan ba, ina cikin janaba. Wa inni nasitu, na manta, hatta kumtu fi salati, sai da na tsaya cikin sallah. To shi yasa da na tuna sai na je ne wannan a matsayin gyara kenan ko. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا الهيثم بن خارجة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عائشة، وإن كان في سند هذا الحديث ضعف الذي نهى على سرده، قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصابه قيء. To amma kuma haka ne a hadisin can manzo Allah sallallahu alaihi ya ji yayi wanka ko yayi haka yi musu, wai me kenan? Ku tsaya a inda kuke. Ya je wanka, ya yi alwala, ya dawo, aka ɗora sallah. Shine bina'i. Yanzu a nan masallacin kana sallah sai ka tana baka da alwala, to sai a yi wani bina'in, sai ka janyo istikilafi za a kenan, sai ka janyo wani ko Sai ya shiga gaba, kai sai ka je.
Malam, dama tambayar da zan ce yanzu a zamanin nan ba.
Ai shi yasa na faɗa ma daidai da zamanin, ba wanda zai jira ka, zai wani ma ce zai kaga ya fita, eh, wani ma ce zai hige, kaga ya ɓata sallar sai. To saboda haka sai ka janyo wani ko. Amma kuma in ana tafiya da ka'idar kai babba ne, to za a je a yi me, za a jira ka. Yanzu nan ga gurin alwala, ai anan tun da ga gurin alwala za ka zo kai alwala, sai a jira ka zo kai. To wannan hadisin da'ifi ne, amma ma'anar sa haka take. In kana sallah kana liman, man asabahu qai'un, wanda amai ya same shi, aw ru'afun ko habo, aw qalasun ko magwas wanda ya fito da abinci, aw maziyun ko maziyi, to wannan dai to falyan sarif, to ya sallame, falyatawadda, ya je ya sake alwala, summa yabni ala salati, sannan ya gina akan sallarsa, wa fi zalika, a nan yanayin, amma la ya takallam, kada ya magana. Idan yayi magana, yayi magana a sallah, sallah ta ɓaci ko. Babu ma ja fi man ahadatha fi salati kaifa yansarifu. To wannan hadisi makaranta da ku, ko da dai da'ifi ne, ɗayan ma da'ifi ne.
Malam, hadisin da aka karanta yana nuna kenan cewa amai yana karya alwala.
Ida ya tabbata ba ko da ya tabbata, amma hukuncin ginin sallah yana nan. Idan aka yi amai, amai hawa biyu ne kamar yadda suke faɗa. Akwai wanda yake ya zama aman, wato abincin ya zama kama ya canza. Akwai kuma wanda gashi nan dai. An fahimta? Babu ma ja fi man ahadasa fi salati kaifa yansarifu, wanda ya hadasi a sallah zai yi. قال حدثنا عمر بن شبة بن عبيدة بن زيد قال حدثنا عمر بن علي المقدمي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا صلى أحدكم فأحدث. ومن كنن da Hausa, idan ɗayan ku yana sallah sai ya hadasi, falyumsik ala anfihi summa liyansarif. To me kenan wai?
Ya hadisi ya samu ai sallah ma ta yanke, ba magana sallah.
Ni ba wannan nike ma ba. In hadasi ya samu ɗayan ku, me aka ce? A'a, hankalinka yana kan hadisin kuwa? To kaji, to me yana toshe hancin? A'a, ai in mutum ya yi tusa, kaso 80 cikin 100 wa yake jin daɗin su tusa? Shi ai wanda ya tusa sai shi ke yakata ko? Har bincike aka ce da mutum zai guma mo tusa nan take yana ɗurko ta, ka danna hanci ka za ka ƙara shaƙa, ai tana ƙara lafiya. Haka bincike nuna, haka bincike nuna. To sannan kuma shi mutum ya tusa sa shi ke haɗiye kayansa sai ko? To shi suna wani kayan Larabawa gumama kenan. To kuma zai ƙara samun ɗumi fa. To shine, to sai to su wannan ai su kaso 20 suka samu, amma suka me shi da ya samu, me yasa ya samu kaso 80? Saboda shi da ya samu yayi juriya, fuska yi ko. Amma wanda duk ya ji tusa me yake yi? Zai toshe. To shi sai aka ce toshe hanci, shine muka ce to shi bai yi kayansa ko. Sannan sun miliyan sarif dama ita ce magana ka. To dama ai haka ne ma, in kai tusa to sallah kuma ai ta kare. Toshe hanci shi muke magana mu. Ai kamata ya ce wasu ne yawwa, shi da ya kayansa ba shi ne mai cin gajiyarta ba.
Wannan wanda can toshe hancin nan kamar ba yana nuni ga wani wasu malamai da suke cewa idan mutum ya juya ya za a iya ɗauka kamar cewa tusa ya, saboda haka ko da ba ta wari ba, zai sa wani bakinsa sai ya tara yawo, sai ya kasa haɗiye shi, sai yana tsammanin wannan tusa ya. Saboda haka idan ya ɗaga kansa sai ya nuna kamar ya yi haƙuri, in ya tayi bata kenan ba wanda ma bakin sa ya tara yawo ba sai ya hana ya azkar a cikin sallah.
To ai shine mun muka yi tambaya muka ce to me na toshe hancin da? To shikenan sai ka faɗa. An fahimta? Da warin hammata, da warin rana, da tusar in wani ko wani abu, kamar yadda shi Abdurrahman ya faɗa. Wani in ya wannan kaga wannan tara yawan ba ƙaramin matsala yake zama ba. Ni dai yana cutar da ni, saboda ko a raka a ƙarshe muke, idan wani ya zo da yanayin da ban ji shi yi min daidai ba, to wannan yawon sarki ne ke, saboda ni ba zan iya haɗewa ba.
An fahimta? To shine maganar da ya faɗa. Sai ka toshe hanci. In ka toshe hanci sai me? Sai ka fita. Ko? To amma kamar yadda ya faɗa, yanzu in ka toshe hanci ba kafin mutum biyar su kawo haƙo ne, duk da dama an yi ne don a kautar da yanayi, mutum 10 sun kawo, sai dai kuma ba za su danganta ba na?
Bayan da Malam Abdulrahman ya faɗa. In dai ka ɗaga kanka haka ka fita, ya fi tunanin haɓan ne. Amma ko in dai kawai aka haka kai ka fita.
Eh, to za a ce wannan ne. To wannan shine manufar cewa to kaga musulunci yana da rufe asiri ko? Wannan maganar da Abdurrahman din ya faɗa, to shine. To kuma ma'ana hadisin haka take, ma'ana hadisin haka take, dan haka ta faru. Dan da dama ba tusa ba na gaya ma, ai tusa ma ka kai ta da nisa. Wallahi warin rana ko warin ni dai ni ina da wannan matsala gaskiya. Da kake so ka ce?
Akwai irin mutanen nan misali masu yayyan fitsari. Za ka ga idan suna sahun gaba, idan fitsarin ya zubo musu, ba sa sallama, sai su zaman su a gurin. Sai an idar da sallah kuma.
To ai su ka gane mun taɓa samun wannan matsala a nan masallacin. In dai aka yi sai dai mu zuba ruwa ko mu aka muka yi samu a nan masallaci, aka muka yi samu. Abin da yake faruwa shine da me yau ba fa me mutane su da suna gana wani abu da an zauna lafiya. Kai kayi wanka, ka sa kaya kana kamshi, wani ya taso daga kara ba ruwansa sai ya zo ya danna. Saboda musulunci haka yake, duk wanda ya taso daga kara haka aka koya, sai su sahun su daban, ba wanda ya hana ka ka zo. Tafarnuwa fa, tafarnuwa ba ta kai wani kala ba, sai ka yi magana za a ji tafarnuwa ko albasa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa bakin sa na wannan kai ya zo masallaci jami'i. Kar ka zo jami'i, saboda mutane sun kasa ganewa zaka cutar da wani. Musulunci bai ai sallah na zo, to kuma sai ka cutar da wani, wannan sai sallah ka take karbuwa, ka je kai taka kai kadai, in ba haka ba kakkaci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki amma kaga dai duk wanda ya je maka ya san bakiya ko, to bakiya yake fitar da mutane in suka je suka ci albasa. Wannan matarsa har yau duk maganar da faɗan da nake yi an ki ganewa. Turaren fesawa ko turaren shafawa ba shine turaren da ake sa hammata ba. In zaka kwana yin wanka kana shafa turare, hammata ka za ta yi wani. Amma ka je ka so wannan abun nawa ne, sai ka zo ka goggoga, ka goggoga. In kana gogawa, in za ka kwana nawa hammata ka tana kamshi ne, kai kanka ka zo kwanciya kana kamshi, in za ka kusanci iyalinka kana kamshi. Amma in ka ɗaga hammatarka kuma ba a shebi. Wannan hammatarsa tun da gashi ya fara fitowa baya aske shi, yayi jawur kamar wanda ya mata lalle. Saboda haka kuskure ne, an gane? To kai abubuwa ma da yawa za ka kawo cikin wannan, kawai sai mutum ya shigo sau. To shi yasa in ka haƙura ka bi mai sai kuma ne a shigo, a shigo nan masallacin. Idan aka yi sallah gobe juma'a ko, to idan aka yi sallah nan wasu ba su san sallah ba, sai dai mu fita. Kuma wallahi kila sai na buɗe ko ina da ko ina, sai yayi wajen minti 15 sannan ya dawo hayyacinsa. Wai fa yanzu cikin sanyi. To ai shine ake gaya maka. Eh, to shine dan haka dai wannan magana ita ce hikimar. Allah ya saka da alkhairi. Eh, ya da kada ita.
Allah ya ƙara lafiya.
قال حدثنا حرملة بن إيه to a wannan kuma ai shi Allah ai ba ai Allah wayo. In wani yayi wannan Allah yana wai ya ce wasu suna fakewa da wai su ci tafarnuwa don su zuwa jami'i. Kaga sun yi wa Allah wayo. To kuma shi Allah ai ba a yi mishi dabara ko? Amma dai gaskiyar magana, in mutum ya san ya dawo daga kara ko wani abu, si ya ja na nasa na nasu ku sahunku, wanda ya je gurin ku ku je jiyo ko? Yawwa. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا عمر بن قيس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب ما جاء في صلاة المريض. باب da ya zo na mara lafiya. Ka gani ko? A hajji in baka da lafiya an tsoke ma, sai dai a cika tara in kana can. In kuma kana yanzu kana da kuɗi, kana da dama ka je aikin hajji, baka lafiya ba za ka je ba. Amma ita sallah ko baka da lafiya sai kai. Ka gani? قال حدثنا علي بن محمد أزمي إن باك lafiya ba za ka yi ba. قال حدثنا وكيع عن إبراهيم بن طهمان عن حسين المعلم عن ابن بريدة عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال كان بي الناسور, ina da cutar basir, Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an salati, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da sallah ya zan. Fa qala salli qa'iman, ya ce ita dai sallah dama a ka'idar ta kayi ta a tsaye. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa qa'idan, kai a zaune. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa ala jambin, to kai ta kana kwance, kana kwance a dama ko kana kwance a hagu, illa lura wannan ne, ko kai rigingine ka kalli sama. قال حدثنا عبد الحميد بن بيان الواسطي قال حدثنا إسحاق الأزرق عن سفيان عن جابر هكذا عن أبي حريز عن وائل بن حجر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم جالسا على يمينه وهو وجئ. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jalisan, yayi sallah a zaune, ala yaminihi, a damansa, wa huwa waji'un, ya ji ciwo. Eh, babun fi salatin nafilati qa'idan, to wannan ita kuma an baka dama sallan nafila ko lafiya kalau, ko kafi kowa kuɗi, ko kafi kowa ƙarfi, zaka iya yin ta a zaune. Ma'ana ba farka bi ba, irin wanda zaka yi ta cikin dare ake nufi. Kan wani a masallaci ya raka bi, in dai ba da lura ba, me ne raka bi a zaune? Wancan wanda zai raka'a da yawa ne, shine aka ce to in ya ga dama ya gaji zai iya a zaune, amma ga yanayinta. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت والذي ذهب بنفسه صلى الله عليه وسلم، نارا سيدورن ubangijin da ya tafi da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma mata sallallahu alaihi wasallam, yake babbar duniya ba, hatta kana akthura salatihi, aktharu, afwan, aktharu salatihi wa huwa jalisun, mafi yawan sallarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwarsa a zaune yake. Wa kana ahabbul a'mali ilayhi al-amal as-salih alladhi yadumu alayhi al-abdu, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a rayuwa, ya fi so a rayuwa, ka riƙa yin aikin alkhairi ka dawo maka ne ka daina. Wa in kana yasiran, ko da kaɗan kake, ko raka'a biyu ne, ko raka'a huɗu ne, ko raka'a shida ne, ko nawa za ka yi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن أوليا عن الوليد بن أبي هشام عن أبي بكر بن محمد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ وهو قائد، من زن الله صلى الله عليه وسلم karatu yana zaune. Fa idza arada an yarka'a, in ya nufaci zai ruku'i, qama. To kaji yadda ake za ka yi sallar kana zaune, amma in za ka yi ruku'i kenan kana zaune, kawai wani ya ce to da haka in yi ta tsaye mana. Abin da ya sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, sai ya karanta kamar izu 3 a raka ɗaya fa, ko izu 2. To kaga yanzu zaka gane hikimar da aka ce in kana zaune kana karatu, idan za ka yi ruku'i ko ya rage aya 2 ko aya 3, sai ka miƙe tsaye ka yi aya 2 ko 3, sai ka yi ruku'i. Amma in dama irin kuluwa za ka karanta alam na shara, to wannan to zama me za ka yi? An gane? Dan kan wani ya je ya ta wannan, to ai wahala ce ta ishe ka. Kai alam na shara a sakan nawa? A minti ko minti ɗaya baka yi ba, kuma ka miƙe, kaga ba ita ake nufi. Shi ne ai kaga mu irin namun ai izu ɗayan ma sai ka yi shi a minti 10 ko? Qala haddathana Bakar, a minti nawa kake izu ɗaya? Kaji a minti 5 ma. Qala haddathana Bakar ibn Abi Shayba qala haddath, wai bunan bubuna aka gyara wa karatu, aka ce ya riƙa yin karatu daidai. Yace shi dai kada Allah ya nuna mai lokacin da a ce wai karatu ne izu ɗaya zai mai minti 10. Yace shi ba zai iya wannan ba rayuwa, a minti 15 sai izu 5. Wai kaga shi ana so a nuna mashi fahimci addini. قال حدثنا بكر ابن ابي شيبه قال حدثنا اسماعيل بن علية عن الوليد بن ابي هشام عن ابي بكر بن محمد عن عمرة عن عائشه. من karanta shi ko ما karanta ba? كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ وهو قائد فإذا shine mun karanta bana قدر ما يقرأ الإنسان 40 آية. قال حدثنا أبو مروان العثماني قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في شيء من صلاة الليل إلا قائما. Ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fulfulin dare ba face a tsaye yake, hatta da kala fi sinni, sai da shekarunsa suka ja, sallallahu alaihi wasallam. Faja ala yusalli jalisan, sai ya sanyi yin sallah a zaune, hatta idza baqiya alaihi min qira'ati 40 aya. Kaji fa, to kai kaji sai ya rage sauran aya nawa? To kai 40 din ai naka taɓa yin sallah raka aya 40 a tsayin ma? Ce aka ya karanta ayoyi, in aka ce ya rage sauran aya 40, tsammanin ka tsaye aya nawa karanta a zaune kai? Yauwa, tsammanin ka zaune aya nawa karanta?
Ta kai wajen 1000.
A'a, kai dubu kuma wannan izu 15 fa kenan. Dan rage ina aya 100 ma ko 150 ko sai a ce ai kuma ce aka in ya rage sauran aya 40 fa, ai 100 ba ta shigo ba.
Sai dai a tafi da
Tun da an ka kula sallar da ya karanta a suratu Ali Imran, ai suratu Baqara, Ali Imran, suratu Nisa, ko yayi ruku'i, to kaga wannan izu wajen nawa kenan? Izu wajen, ka gani ta maganta ga wajen izu 10 ko 11. Tunda ce aka in yanzu abin da ya rage bai fi 40,000 ba, ya nuna kuɗin 100,000 ne? Ya fi 100,000. To aka ce bai na Yawwa, sai a ce ya kai 200 saboda bai fi 40,000 ba, irin ka faɗe shi ne da takalili, ragowar fa 40,000 ne fa ragowar, ya nuna wa'inda suka tafi suna da yawa ko?
Ya kai 250 ko?
To shi ne, to kaga yanzu waye zai iya wannan? An fahimta? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rage sai ya bi, sai ya zauna, sai ya miƙe, afwan, aw salasuna aya faqama faqara wa sajada. Qala haddathana Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Mu'az bin an Humayd an Abdullah bin Shaqiq al-Uqayli qala sa'altu Aisha an salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil layli faqalat kana yusalli laylan tawilan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salla cikin dare tsawo, qa'iman a tsaye, wa laylan tawilan qa'ida, wani lokacin kuma ya raye dare ya sallah a zaune. Fa idza qara'a qa'iman, in zai yi karatu a tsaye, raka'a qa'iman, zai yi ruku'in a tsaye. Wa idza qara'a qa'idan, amma in a zaune ya sallar, raka'a qa'idan, to a nan kun fa sai ya ruku'in ma ame, sai ya ce wannan lokacin kuma ba shi da lafiya ne. Babu salatul qa'id ala nisfi min salatul qa'im, wanda ya salla a zaune yana da rabin ladan wanda ya a tsaye. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا يحيى بن ابي بن ادم قال حدثنا قطبه عن الاعمش عن حبيب بن ابي ثابت عن عبد الله بن بابا عن عبد الله بن عمرو ان النبي صلى الله عليه وسلم مر به وهو يصلي جالسا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gurin sa yana sallah a zaune. Fa qala salatul jalisi ala nisfi min salatil qa'imi, wanda ya sallah a zaune rabin ladan wanda ya tsaye zai samu. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثني إسماعيل بن محمد بن سعد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج فرأى أناسا يصلون قعودا. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya fito ya ga wasu mutane suna sallah a zaune. فقال صلاة القائد على النصف من صلاة القائم. قال حدثنا بشر بن هلال السواق قال حدثنا يزيد بن زريع عن حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حصين أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يصلي قائدا فقال أو قال من صلى قائما فهو أفضل. Wanda ya salla a tsaye shi ya fi lada. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'imi, wanda ya salla kuma a zaune yana da rabin wanda ya a tsaye. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajri alqa'idi, wanda yana sallah yana gyangyaɗi yana da rabin sallar wanda ya a zaune. Babu ma ja fi salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi. Hadisin ba daɗi kenan ko sai dai a karanta a haka. Wannan hadisan da za a karanta ba su da daɗin ji, ba su da daɗin ji, sai dai a yi haƙuri a wuce su. Babin da ya zo na lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cutar ajali ta kama shi, manzon Allah zai bar duniya, abin da Allah ya ɗora mashi ya gama, amma a haka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa iyalinku, ku ji tsoron Allah, ku riƙe sallah. Waɗannan abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa mai albarka zai tafi da nan tafi a'ala. To gashi nan yin ne kuma so da ba za mu fara nan ba, za mu karanta su da zai ke tsaya nan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش وهو السند قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة ضرب القائل. قالت لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه، lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rashin lafiya, rashin lafiya da Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa qala Abu Muawiya lamma saqula, lokacin da rashin lafiya ya mai, duk lokacin da ya tsaya a matsayinka ya baki zai kama kuka ne, fala yastati, ba zai iya ba. Falau amarta Umara, ina ba za ka umarci da Umar? Fa salla bin nasi, ya salla da mutane. Fa qala muru Aba Bakari hal yusalli bin nasi, ni dai Abubakar nace umarci Abubakar ya mutane sallah. Fa inna kunna sawahibatu Yusuf, ko ƴan uwan Annabi Yusuf ne, dan me zan faɗa abu ce ga yadda za a yi. Qalat fa arsalna ila Abi Bakr, sai muka aika sai na Bakar, fa salla bin nasi, sai yau mutane sallah. Ko waje da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nafsihi kifa, sai ma yi sai ya jikin sa ya bi sauƙi.
Fakaraja ila salati, sai ya fito cikin sallah, yuhada baina ruknaini, an yana dogare tsakanin mutum biyu, hannunsa mai albarka a nan ɓangaren Sayyidina Ali, hannunsa mai albarka a nan ɓangaren wani sahabi, su biyu suna yana jan kafarsa saboda ba zai iya ɗaukar jikinsa. Wa rijlahu tuqaw bil ardi, kafafuwan sai yana jan su akan ƙasa. Falamma ahassa bihi Abubakar, yana Abubakar yana jin motsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya to, zahaba ya ta'akkara, sai ya ja da baya. Fa awma ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba yake mai nuni amma kana ka tsaya yadda kake. Fa qala fa jaa hatta ajlasahu ila jambi Abi Bakar, sai da ya zo ya zauna gefen sai na Abubakar. Fa kana Abubakar ya atamu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar sai ke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan su atamu da Abubakar, mutane suna koyi da sayyidina Abubakar. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر أن يصلي بالناس في مرضه، فكان يصلي بهم، فوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم كفة فخرج، فإذا أبو بكر يؤم الناس، فلما رآه أبو بكر استعطر، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي كما أنت. فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم نزاع أبي بكر إلى جنبه، فكان أبو بكر يصلي بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والناس يصلون بصلاة أبي بكر. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال أنبأنا عبد الله بن داود عن من كتابه في بيته قال سلمة بن نبيط أنبأنا عن نعيم بن أبي هند عن نبيط بن سريد بن شريد عن سالم بن عبيد قال: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا سوما في مرضه، rashin lafiya da zai bar duniya. ثم أفاق في فضل فقال: أحضرت الصلاة؟ فرق ولا من الله صلى الله عليه وسلم على وقت صلى yayi. قالوا: لا. قال: مروا بلالا فليؤذن، وشي بلال الكرا، ومروا أبا بكر فليصلي بالله. ثم أغمي عليه فأفاق فقال: أحضرت الصلاة؟ قالوا: نعم. قال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالوا: نعم. قال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. ثم أغمي عليه فأفاق فقال: أحضرت الصلاة؟ قالوا: نعم. قال: مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة: إن أبي رجل أسيف، فإذا.